Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke kuma gare ka za mu koma wajib. Kafin mu fara da komi, za mu ce Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ji kan Fatima, ya sa Aljannatul Firdaus ta zama makoma gare ta. Wannan wani labari ne mai matuƙar girgiza zuciya wanda ya faru da baiwar Allah Fatima, wacce 'yar asalin jihar Katsina ce, wadda aure ya kai ta can jihar Neja, wato cikin Mina, wadda kishiyarta ta yi mata dukan tsiya da ita da 'yan uwanta har suka kusa raba mata kai gida biyu da taɓarya. Kazalika suka jefa ta a ɗaki, suka kulle ɗakin, suka banka wa ɗakin wuta, wanda bata gushe ba har sai da ta ce gagarinku. Wanda cikin ikon Allah a yau Laraba, bayan an mai da gawarta can jihar Katsina, aka gudanar da jana'izarta. Allah Ubangiji ya raba mu da mugun kishi. Ku biyo mu, akwai ci gaban labarin. Ya 'yan uwa masu albarka, kamar yadda muka alkawarta muku, ita dai Fatima sabuwar amarya ce wacce aka auro ta daga jihar Katsina zuwa Mina can jihar Neja, yayin da take tare da kishiyarta wato Amina. Wanda tun da aka kai wato Fatima, Amina bata taɓa nuna mata wata alama ta mugunta ko ta wani al'amari ba, wanda hakan ya sa Fatima ta saki jiki. Ashe dai ita Amina akwai ƙullalliya a cikin zuciyarta, wanda hakan ya saka Fatima ta saki jiki. Fatima ta kasance a ranar Talata, wato ta kasance ta yi waya, ta yi ma'amala wato ta harkar sadarwa da iyayenta da kuma 'yan uwanta. Misalin abin da aka ce ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2, daga misalin ƙarfe 3 ne zuwa ƙarfe 4 yayin da al'amarin ya faru. Wannan mummunan al'amari mara daɗin ji, yayin da Amina wato ta gayyato 'yan uwanta, suka kuma kulle gida, suka samu Fatima, suka laƙaɗa mata ɗan uban duka, daga bisani har da duka da taɓarya wanda ya sanadin fashewar kanta, wanda daga bisani kuma suka ɗauke ta suka jefa ta a cikin ɗaki, suka kulle, suka banka wuta. Tana ji tana gani ba za ta iya taimakon kanta ba har ta ƙone, Ubangiji kuma ya karɓi rayuwarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai duniya ina zaki da mu ne? Ya Allah ya Ubangiji, muna roƙonka ka raba mu da aikin da na sani, ka raba mu da aikin shaiɗan ko kuma aikin shaiɗanu. Wai menene wannan duniyar da al'umma suke mantawa da makomarsu, suke aikata miyagun laifuka akan 'yan uwansu bil'adama, wanda Allah Subhanahu wata'ala yana faɗin zubar da jinin mumini ɗaya tamkar hallaka al'ummar duniya ne, kazalika ceton mumini ƙwaya ɗaya tamkar ka ceci al'ummar duniya ne. Amma dai da haka wasu daga cikin 'yan adam ba su taɓa ɗaukan hakan da muhimmanci ba, ko jin suna ji ko suna gani tamkar abin da Allah ke faɗi tatsuniya ne ko kuma wasan kwaikwayo. La ba'asa za su fahimci hakan yayin da suka tsinci kansu a kushewa. Wannan al'amari, musamman mata da za ka ji akan harkar kishi suna aiwatar da ɗanyen aiki da mugayen ayyuka, al'amarin sai ka kasa fahimtar wannan wani irin kishi ne, domin wannan ko da kwa baƙin kishi ne bai kai minzali da za a ce an aikata irin wannan ta'addancin ba. Muna roƙon Allah ya Ubangiji ya kare mu, ya kare danginmu, ya kare al'ummar musulmi daga afkawa irin wannan mummunan ta'addanci da sunan kishi. Ba haka aka san kishi ba, ba kuma haka aka san irin wannan rayuwa ba, face wannan tsantsar hauka da rashin hankali da kuma rashin sanin ya kamata. Matar da ya wato Amina, a bincike da aka gabatar a kanta an tabbatar cewa ta taɓa kashe wata kishiyar tata ma kafin Fatima, wanda kuma ba a sanya aka yi hukuma suka sake ta har ta ci gaba da ta'ammali ko kuma rayuwar aure ba, wanda gashi kuma ta ƙara maimaita kanta akan Fatima, kisan wulakanci da kisan rashin mutunci. Muna fata hukumar da take can Neja za su tsaya zurfafa bincike matuƙa a tabbatar an kama ta kuma an hukunta ta daidai da abin da ta aikata, kuma ko wace ce ko 'yar wace, a bisa wannan mugun ta'adda ko kuma mugun al'amari da ta aikatawa yarinya baiwar Allah, wanda shekarunta wanda ya kasance kwanakinta 50 kacal wato a gidan aurenta, wato wata 1 da kwana 20 ko wata 2 bata cika ba, wato ta koma ga Allah sanadin kisan da wannan kishiya ta Amina ta yi mata. Allah ka rufa mana asiri.
Amin. Barkanku da zuwa Taskar Online TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku al'amuran da ke faruwa a faɗin duniya. Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin ankarar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.